Zalunci misƙala zarra. Duk abin da ka aikata na alhairi, wallahi yana nan a wajen Allah. Sharrin ma yana nan rubuce. Da wanda ka zalunta kana ganin kamance, da wanda ka ci amana kana ganin kamance, yan rayuwar nan mai ɗan tsayi, mai gajiyar, wadda aka gajeriya, wadda an daɗe wani abu kana ganin ma an wuce shi, wallahi ba a wuce ba. Yana nan a wajen Allah. Musamman haƙƙin bayi tsakaninsu da juna, domin haƙƙin Allah tsakaninsa da bawa, in ya ga dama sai ya gafarta maka. Amma haɗari shine haƙƙin da an tsakaninka da wani, haƙƙin da an tsakaninku da wani, hatta tsakanin ɗiya da uwayensu akwai haƙƙi. Ga in ta kai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ka misalta muna, ba wai mutane ba, har dabbobi. Akuya mai ƙahoni da ta ture akuya wadda bata da ƙahoni, sai an samu waccan ƙahoni ta rama, sannan daga baya a narke su su zama ƙasa. Su ba aljanna za a sa su ko wuta ba, amma dan tabbatuwar adalcin Allah subhanahu wata'ala sai ai ma kowa wannan hukunci, an ba kowa haƙƙinsa. Da haka wallahi mu shiga taitaye mu, mu kama kanmu ga zalunci. Muna ganin cewa mun ci ba a komi, muna da ƙarhi, ai mu adda gwamnati, ai mu ka iyawa, mu karyawa ko babu gaba. Tun a nan duniya gwamnatin za ta suɓuce, ka dawo cikin 'yan kallo. Sannan wallahi ba a ƙare ba don kun haɗa zaɓe, akwai sakamako a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum nawa an ka baka kuɗi don a tabbatar da ruwan shakakkiya, wallahi akwai wannan haƙƙi. Mutum nawa ya mutu a asibiti saboda babu wutar lantarki, an yi haihuwa, an haihi sabon jariri, ya kamata a sa mishi iskan oxygen, an ka baka kuɗi a kawo fetur ko diesel ko ka sa sola a asibiti, kai yi cuta, an ka ɗauke wuta, yaron ne ya mutu, wallahi za ku haɗu a wajen Allah. Wani gari da ya kamata a ce an yi musu titi ta yadda za su tsira ga rayuwar kansu, an ka ba kuɗi ka sace, ka bar su da project jet, ƙasa ta yi ta watsuwa ga jikinsu, barayi sun ka to saboda rashin hanya duk sun ka kakkashe su, ba su da wurin gudu, wallahi za ka yi ma Allah bayani. A gama duk abin da aka yi duniya, wallahi sai ka yi ma Allah bayani. Ba surukin Allah hake ba, wallahi ba ƙani ne hake ba, wa ne hake ba, bai da wata alaka da kai, bawa hake daga cikin bayi ne. Yadda ka cuci bayi, wallahi sai Allah ya musu sakamako. Akwai waɗanda shugabanci suka samu, amma saboda son ransu, bayi da yawa ka mutuwa a duniya, bayi da yawa. Abinda za a yi ɗan kaɗan na a gyara titunanmu, mutane su bar haɗari. Abu kaɗan na za a yi a inganta rayuwar kowa, kowa ya zo na lahiya. Allah ya ba mu arziki ƙasar nan, Allah ya muna kowace irin ni'ima, amma sai ga mutum guda saboda sheri ya sace abinda duk garinsu in an ka bi layi an ka ce a ba kowa, kowa na samun abin da zai rayuwa da shi har ya mutu, amma shi bai taimaki kowa ba. Da kaddara za ta kai ku bukatuwa ga wani abu na anguwa ku, hita batun addini da dama bai san addini ba, abin da ya shahi anguwar ku, rijiya shi ku ta lalace, ya taimaka ya gyara, su kai zai kama ya ce abubuwa sun yi yawa, kuma wallahi ƙarya ya kai. Haƙƙin ku na gina irin waɗannan rijiyoyi an bashi ya saci. Da haka Allah subhanahu wataala bai zalunci.